Na farko, a lokacin kowa ya dinga jiran ya ji me Buhari zai ce, me malaman addini za su ce, me sarakuna da manyan ƙasa za su ce. Domin maganar tiriliyan 80 da wani abu, ko kuma ka ce maganar tiriliyan 100 da wani abu, domin a kuɗin da yake ambata da waɗanda yake cewa in an shiga za a ƙara gani, to magana ce ta tiriliyan 100 da wani abu. Ko shakka babu, tiriliyan 100 da wani abu kuɗi ne da suke nufin za su iya fitar da duk ɗan Najeriya daga cikin talauci ko da komai bai karye ba. Abun nufi, al'ummar Najeriya sama da miliyan 200, tiriliyan 100 cash, ba wacce za a yi bajet ana sa ran a samu a mai ba, a'a, wacce already akwai ta, ga inda take, wani ya sace. Wannan ba fa kuɗi ne na wasa ba, kuɗi ne wanda ko Amerika da Rasha da Burtaniya da suka ci gaba, tiriliyan 100 ba kuɗi ba ne da za su yi maka kallo na wasa. Wannan ya sa Honorable Gudaji Kazaure, wannan maganar da ya fara da malamai da dattijai da kaza da kaza, sun kalli maganar ne a matsayin kaman abin da mutanenmu suke cewa wato cin kai, wato akwai ɗan wani ɗan abu kamar na Allah dai ya sauwaƙe. To amma dai in ka duba Honorable Gudaji Kazaure, ba za ka zarge shi da wannan ba, domin idan Gudaji Kazaure iya da matsala ta ƙwaƙwalwa, ba yanda za a yi 'yan Roni, Kazaure, wato local 'yan Kwashi, local government kusan uku ko nawa, su ringa zaɓen shi ya wakilce su ba kuma sau ɗaya ba. To don haka kuma ya za a yi ba za a ce Honorable Gudaji Kazaure iya da matsala ta ƙwaƙwalwa ba, a duk abin da ike tashi gaban majalisa, gaban masu ilimin da muka zaɓa, ya yi turanci, ya yi Hausa, ya magana, ba a gane iya da matsala ta ƙwaƙwalwa ba sai da ya ɗauko wannan issue ɗin. Kaga wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, Honorable Gudaji Kazaure ya ɗauko wannan maganan ne a daidai lokacin da suke da saɓani da babban gwamnan bankin CBN, wato suna da saɓani, ba sa ga maciji. To kaga wannan sai ya bayi zuwa ga a ga cewa wannan abin da yake faɗi da'awa ce da take da alaƙa da abin da ya yi tsami na mu'amala a tsakaninsu. Idan ya zama haka, kaga ko shakka babu da yawa ba za a sa baki ba, kamar wannan siyasa ce. Na uku, Honorable Gudaji Kazaure ya ɗauko wannan maganan ne a daidai gaɓar da ya rasa tikiti na takara da zai iya komawa kujerar da yake kai. Sai abin yake so ya yi kama da raɗaɗi na rasa wannan kujera da zai yi, wato kamar abin da Bahaushe yake cewa shure-shure ne, wanda kuma baya hana mutuwa. To idan ya zama haka, kaga sai ya zama malamai da sarakuna ba za su sa baki ba, sai dai a mar addu'a Allah ya sa ya tawakkali ya dawo hayyacinsa. To amma maganar a nan ita ce kamar haka. Idan abin da Honorable Gudaji Kazaure yake faɗi waɗannan dalilan ne ba gaskiya ba ne, to ai iya neman a bashi dama ya gana da shugaba Muhammadu Buhari. To a bashi dama ɗin mana ya gana da shi. Abokin sa'in saka, in ba kana jin tsoron yana da gaskiya ba, me yasa kake jin tsoron ya magana? Kenan ka san in yayi magana gaskiya ce za ta fito, wanda kai kuma ita ce ba ka so. Shi shugaba Muhammadu Buhari, ko shakka babu, wannan issue ɗin na Gudaji Kazaure, Buhari ne ummul aba'isin zaman shi zuwa abin da ya zama yanzu. Tun da ya fara maganar, idan ba gaskiya ba ne cewa Buhari ne ya naɗa shi, to ai memba ne. Ya kamata a ce idan yana da wani wato secret issue, wani abu na sirri da yake so ya gana da Buhari, ai ba ma sai ya ƙirƙiro wani issue na siyasa ko na rigima da wani zai iya ganin Buhari ba. Ko ni a matsayina na Abu Salma, idan ina da wani bayani na sirri da zai taimaki gwamnatin Muhammadu Buhari, in na ce ina so in gana da shugaba Muhammadu Buhari, ina so in gan shi, amma ba na son in gaya wa kowa wannan abin sai shi. In dai gaskiya ne Buhari so yake ya gano bakin zare ya gyara, to ai zai iya nema na ya gana da ni, saboda wataƙila a guna za a samu bakin zaren. Idan Honorable Gudaji Kazaure an hana shi ganawa da Buhari, to shi fa Buhari ba za a hana shi ganawa da duk wanda ya ga dama ba. Kaga wannan ba uzuri ba ne da za ka yi wa Buhari. Shi ana ganin cewa wato munafukan da suke kusa da Buhari, waɗanda su ma ba su da gaskiya, Suna ganin idan aka yi wannan tone-tonen su ma abin zai shafe su. Sun hana Honorable Gudaji Kazaure ganin Buhari. To ai idan Buhari ya so ya ga Honorable Gudaji Kazaure don ya ji abin da yake so ya gaya mar, wa'annan munafukan ai ba za su iya hana Buhari ganin duk wanda ya ga dama ba. Ko kuma a'a, ana so a ce Buhari duk bai san wannan abin da yake ba, da shi Honorable Gudaji Kazaure yake yi ba, shi yasa bai neme shi ba. Idan haka ne, to kenan ƙarya ne cewa Buhari yana bibiyar ƙorafin talakawa, yana karanta jarida, yana jin talabijin, yana jin rediyo. Kenan ƙarya ne? In ko ba gaske ba ne, to ba yanda za a yi shugaban da yake jin rediyo da talabijin a ce bai ci karo da wannan issue na Gudaji Kazaure ba. To in gaske ne yana bibiya, kenan ya ci karo da su? To in ya ci karo da su, me yasa baya buƙatar ya ji wannan abin da Honorable yake cewa yana so ya gani ya gaya mar? Lallai akwai lauje a cikin naɗi. A nan nake cewa malamanmu da suke ce mu zaɓi Buhari, to ya kamata su yi tawaga, in ma ba zai jiyo su a mumbari ba, in su ma ba a hana su su gan shi ba, su je su gaya mar lalle ya gana da Honorable Gudaji Kazaure, ya saurare shi. Idan ya so, bayan ya saurare shi, sai a fito a ƙaryata abin da ya faɗi. Amma mu ba za mu taɓa yadda cewa Honorable Gudaji Kazaure ba gaskiya yake faɗi ba har sai idan an bari ya gana da Buhari. Duk abin da za a faɗi akan Honorable Gudaji Kazaure cewa ba a hayyacinsa yake ba, ya zare dan zai bar kujeran ne, rigima ce tsakanin da gwamnan banki, ba za mu yadda da wannan ba sai an bari ya gana da Buhari. Kuma in ma an hana ya gana da Buhari, to ai kai Buhari ba a hana ka ka gana da Honorable Gudaji Kazaure ba. To ya mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ƙara ma lafiya, me yasa ba za ka neme shi ba? Muna roƙon malaman addini da sarakuna da dattijan Arewa, idan har akwai wata ƙungiya mai suna Dattijan Arewa, su fito su yi magana akan wannan issue ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka wa waɗansu malamai da alkhairi da muka ga sun fara sa baki a cikin wannan abu. Yaya ana magana akan tiriliyan 100 a ji kowa ya shiru? Ina ganin idan har maganan nan ta tiriliyan 100 wani mai faɗa a ji zai ƙi cewa, to anya ba za a zarge da munafunci ba ko kuma da rashin sauke nauyin da Allah ya ɗora mar? To wannan magana ba shiru muka yi ba, mu muna ganin magana ce ba tamu ƙananan yara ba, magana ce da manya-manya ya kamata su sa baki a kanta, domin ba magana ce ta wasa ba. A nan nake cewa za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari, kuma ba za mu bari a yi shiru da shi ba. Duk inda muka ga wani motsi, an ɗan motsa ko wani mutum a gefe ko kaza, tunda mu muna bibiyar kowane shafi gwargwadon ikon mu, to duk inda muka ga wani motsi za mu fito a akawun ɗinmu na YouTube, TikTok, Facebook, za mu fito mu yayata, mu yaɗa wannan abin domin kowa ya ji. Ba abu ne da za a bar Honorable Gudaji Kazaure shi kadai ya shiru akan wannan abu ba. Saboda haka lallai duk mai abin faɗa ya fito ya ce, idan ba haka ba maganar ma a ce ana cikin talauci, ana cikin kaza ba ta taso ba. Dan tiriliyan 100 za ta iya fitar da Najeriya daga duk ƙangin da take ciki.